Rabi'u Musa Kwankwaso ya mai da 'ya'yanmu 'yan daba, ya mai da 'ya'yanmu ɓarayi. Abin da yasa na faɗa haka, Rabi'u Musa Kwankwaso da kansa ice lokacin da aka rushe filin Ma'aha, yara sun samu aikin yi domin sun samu rodika, sun sayar, sun samu jari. Tambayar da muke Rabi'u Musa, ina da kanti a wajen ne ko ina da gida a wajen? Na talakawa ne. Yau idan ka zo jihar Kano, duk 'ya'yan da suke talla na Madobi ne. Ba uwar da tsina na musu, ba su da ilimin Arabiya, ba su da ilimin boko. In ka ga rogo su ne, in ka ga dankali su ne, in ka ga garas su ne, in ka ga yalo su ne, in ka ga gyada su ne, in ka ga kuli-kuli su ne. Ga su nan yara ƙanana, inda ka san awakai haka ake lodo sa irin tsohuwar bas ɗin nan.
Har makaranta fa aka gina ta, wato ta gaba da sakandare ko jami'a a Madobi.
To, Ina zuwa, kyauta ake yi.
Yanzu duk ba sa amfana.
Shafa fatiha ka tashi.
Komanda, An ƙaddamar da wato jami'an tsaro na cikin gida, wato na mallakin jihar Kano. Kuma har gwamna ya yi jawabai masu yawa a ciki, har da jagoran Kwankwasiya, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Ya haka kalli wa'annan matasa da aka ƙaddamar? Shin za su wani kawo wani ci gaba ne a harkar tsaro da ake fama da ita a nan jihar Kano ko yaya?
To ni na farko ba na bakin cikin kafa jami'an tsaro. Amma damuwa ta ɗaya, su waɗanna aka kafa jami'an tsaro, ina jan kunnen Rabi'u Musa Kwankwaso in kuma ina jan kunnen Abba Gida Gida. Kada su yi ƙoƙarin su yi amfani da su a lokacin siyasa, a waye gari su yi amfani da su su tozarta watan 'yan adawa ko su ci mutuncin 'yan adawa. To mu ba za mu yadda ba. Ina tabbatar maka da layi lazi sai dai mai kare jini biri jini da su a siyasa. Ko Rabi'u Musa Kwankwaso ko Abba Kabir Yusuf, duk wannan ice zai mana amfani da waɗannan don su cimma burinsu a siyasa, ƙaryarsu ta sha ƙarya. Mu ba sakararru ba ne, kuma ƙwararru ne mu a siyasa, wayayyu ne mu a siyasa, kuma 'yan jihar Kano ne wanda ba wanda ya isa nuna mana jihar Kano. A matsayin kwamanda wanda yake jihar Kano, kuma ɗan ƙauye, ɗan asalin jihar Kano, ɗan asalin Kutumbawa, su Rabi'u Musa Kwankwaso idan suka ce za su yi amfani da waɗannan jami'an tsaron don buƙatar su biya a siyasa, wallahi sai mun yi kare jini biri jini da su a siyasa, domin ba za mu amince sakararru su kafa wasu sakararrun mutane 'yan uwansu akan cewa za su zama jami'an tsaro.
Wanda an ba su horo fa. An ba su horo, kuma horon nan suna so, ana so ne amfani da su gurin tsare rayuka da dukiyar al'ummar jihar Kano.
To Allah isa hakan, amma idan an ba su horo, na tabbata gwamnatin tarayya ba ta da control ɗinsu. Gwamnatin jihar da ta kafa su, su za su ce su yi kaza su bar kaza. To wannan anan ne ƙalubale yake a gare su. Anan ne kuma ƙalubale yake a wajen gwamna Abba Gida Gida, domin ba za mu yarda haka kawai sakararru waɗanda suka kafa tim suke cin amanar talakawa, suke ɗiban kuɗin talakawa, mu bar su. Ka ce wai mutumin Kano da hankalinsa da komai, mutumin da aka karya mar kasuwa, aka karya mar tarbiyyar 'ya'yansa, aka karya tarbiyyar zaman lafiya.
Kwamanda, kana ta magana cewa To.
Ina zuwa tukunna. Aka ci mutuncin malamai, aka yaga mana mutuncin sarakunanmu masu mutunci. Kai ka zo ka ce talakan jihar Kano zai zo i zaɓi Abba Gida Gida, kai ma ka san mafarki kake. Duk mai hankali talakan jihar Kano, in dai mutum ba gafalalle bane, ba sakare bane, yanda aka rushe masallacin Idi, aka yi mana asarar biliyoyin kuɗi, aka rushe nan, aka rushe nan, aka lalata mana yara. Rabi'u Musa Kwankwaso ya mai da 'ya'yanmu 'yan daba, ya mai da 'ya'yanmu ɓarayi. Abin da yasa na faɗa haka, Rabi'u Musa Kwankwaso da kansa ice lokacin da aka rushe filin Ma'aha, yara sun samu aikin yi domin sun samu rodika, sun sayar, sun samu jari. Tambayar da muke Rabi'u Musa, ina da kanti a wajen ne ko ina da gida a wajen? Na talakawa ne, amma ya ce yara sun samu jari. Kaga daga nan zaka san ina ɗaure musu gindi su yi sata, ya ɗaure musu gindi su zama ɗan daba. Magana ta biyu, lokacin da Rabi'u Musa Kwankwaso suke yaƙin neman zaɓe, ya ce idan an yi bene hawa 10 a masallacin Idi sai sun rushe. Suna hawa da kwana 3 ba a naɗa kwamishinoni ba, 'yan majalisar jiha ba su zauna ba. Rabi'u Musa Kwankwaso ya sa aka ringa rushe wajen nan, ɓarawo da mai kaya ana wawa.
To ka ce Rabiu Musa Kwankwaso shi ai ba shi yake gwamna ba lokacin.
A'a, ai har gobe Rabi'u Musa Kwankwaso shine gwamna marar rantsuwa. Wannan gwamnan mutumin kirki ne, amma bai isa yi wani abu wanda Rabi'u Musa Kwankwaso
Kana so ka ce kenan Rabiu Musa Kwankwaso shine yake gwamnatin ba
Komai shine, ba Abba Gida Gida bane. Wannan aka zaɓa daban, mai shan magani daban, mai kuma zazzaɓi daban.
Kwamanda, kana yin maganar cewa ana taɓarnar kuɗin talakawa. Yanzu duk wannan ayyukan da gwamnatin Kano take bijirwa da su, ba ku yaba ba ne?
Wallahi ni ban yaba ba. Abin da yasa ban yaba ba, idan ka duba grant ɗin da suke samu, kasansu na gwamnatin tarayya a lokacin Ganduje yanzu ya ninka shi wajen huɗu. Mai suka yi wa mutane?
Ana ta gadoji, ana ta yin tituna, ana ta tallafa. Yanzu kwanan nan aka sallami kansilolin ku na APC.
Mutanen Kano ba gada suke so ba. Mutanen Kano suna da buƙatar ruwan sha da yanzu iga gare mu. Duk lokon da ike Kano, cikin birni, lungu da sako, duk mutumin da ice maka ana samun ruwa, ƙarya yake yi. Kuma kullum ana fitar da ɗaruruwan miliyoyin naira, ana cewa ana sayan alimin, ana wani abu. Abu duk ya zama zancen banza, tun da dama ba maganar da ka bakin mutanen banza take a siyasa. Muna da buƙatar mutanen mu su ringa samun magani a asibiti. Ka je asibiti kowanne ka sani na gwamnati, na rantse maka da Allah za ka je ka ga mutane a dandariyar ƙasa. Hatta zare na ɗinki da za a yi maka sai ka ba da kuɗi a sayo. Ka je asibitin Murtala, ka je asibitin Nuhu Bamalli.
To an ce in dambu ya yawa ai baya jin mai.
Ina zuwa, babu wani magana. To dambun ya ji mai. Da idan muna ɗaukan biliyan watan 20, yanzu muna ɗaukan biliyan 60 ko biliyan 70 da mu da local government. Kaga kenan dambu ya ji mai. Sai dai masu yin dambun ne mugwaye, suke sace kuɗin mutane suke sawa aljihunsu. Hujja ta, ka sani bana kwai da zakara. Abba Kabir Yusuf, an fitar da kuɗi duk wata a local government akan asibiti. Duk wata sai da aka fitar da biliyan 2 da miliyan 400 duk wata. Abba Kabir Yusuf ya gaya duniya, ya ce wallahi bai san ana cirewa ba. To ka san in ba gwamnatin masu shirme, gwamnatin marasa hankali, marasa tunani a siyasa ba, ya za a yi gwamna a fitar da kuɗi duk wata biliyan 2 da wani abu ka ce baka sani ba? Ka gani waye ya fitar? Sai mu nemi asalin uban gidansa wanda yake juya gwamnatin, shi muke zargin shi ya fitar. Magana ta ɗaya kenan. Magana ta biyu, a kwana-kwanan nan mai ba gwamna shawara akan menene protocol, kwanan nan ya ɓatar da biliyan 6 da miliyan 500. Wannan ike sata ce, suka haɗa baki da wasu marasa kishin jihar Kano, wasu 'yan canji. Aka je aka canji kuɗin nan, aka kai masa a gidan gwamnatin jihar Kano wannan ike Abuja. Kuma su waɗannan 'yan canji su suka zo suka faɗa a EFCC. Kuma yadda za ka san biri ya kama da mutum, ɓarayi ne.
To kuma da duk wannan abin da kuke faɗa, duk wannan zargi ne kuke yi ko kun tabbata kenan?
Tabbas ne, domin abin da ya sa ya tabbata tabbas, ka san kotu ita take ta tabbatar da abu, ba dan adam ba. Amma idan abu ya zama barna a zahiri, to sai ka tabbatar da ita, sai ka ce mutanen nan barayi ne. Biliyan 6 nan da miliyan 500, kaga yanda za ka san cewa ya kama kansa, sai ya komo da naira biliyan 1 da wani abu. Bayan ya komo da ita, sannan da EFCC za ta matsa ta kama yi, sai ije ya karɓo kotu oda. Idan ba rami, me ya kawo rami? Yanzu ne idan ina da gaskiya, ina ruwana da karɓo?
Baka ganin tsarin doka ne ya bashi damar?
A'a, doka dai ina so watan su yi abin da za su yi su rufa kansa asiri, kada a ce su muciya amanar mutane ne. Kuma muciya amanar mutane ne. Wannan gwamnatin ba abin da ta hada sai mu cuta a cikinta. Hujjata, Abba ya ce da ƙananan su da manyan su babu wanda zaka ba amana wanda ba zai ci ba. Abba ne fa ya faɗa da bakinsa fa, ba kwamanda ne ya faɗa ba. Sannan Abba ya je yaƙin neman zaɓe Shanono, ice da mutane ana baku, sannan ya ce ana baku kuɗinku naira 50,000 50,000 da muka ce ana baku, suka ce a'a, ba a bamu. Abba ya ce to bara zan yi bincike. Kaga kenan menene cin amana. Shi yasa gwamnatin gaba ɗaya cike take da 'yan cin hanci da rashawa, cike take da maha'inta, cike take da ɓarayi. Wannan a zahirance Su suke bayyana kansu akan su marasa amana ne.
Kwamanda, ka yi maganar cin hanci da rashawa. Gwamnatin ku ta APC tana ta neman ta tsaye da 'yan takarkari gurare. Kuma gashi ana ta yin maganar zancen harajin nan. Da sabon tsarin haraji, wato new tax reform da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya kawo. Shin baka ganin cewa kuma za ku bi layin irin abin da kake ganin suna bi?
Ka san ita duniya yadda take. Duk wannan Allah ya naɗa naɗin gaskiya, to sai ya zama mai gaskiya. Duk wannan shaidan ya naɗa masa naɗin ƙarya, sai ya zama maƙaryaci. Ni da kaina harajin nan bana jin daɗinsa, domin duk abin da zai taɓa rayuwar talaka, to zan yi yaƙi da wannan abin.
To yanzu kana yaƙi da harajin kenan?
Ni ina yaƙi da haraji saboda ba don wani abu na san zai matsa talaka. Me ake wa talaka yanzu a ƙasar nan? Gudunmuwar da za a ba su ita ce ta fetur, a rangwama farashin don ya zama birni da ƙauye kowa ya amfana. Ai saboda haka aka zaɓe mu APC, saboda haka aka zaɓi Bola Tinubu, domin muna ganin muna kyautata masa zaton tun da tsohon ɗan siyasa ne, to mutane za su samu afuwa. Amma a mai talaka bai samu afuwa ba, sannan a zo a ƙirƙiro wani haraji, idan cutar da talaka zai yi, ni ba na goyon baya. Amma idan ba zai shafi talaka ba, zai shafi masu kuɗi ne, zai shafi ma'aikatan gwamnati, to wannan babu laifi, domin duk ƙasa a duniya tana dogaro da haraji. Amma harajin da duniya take karɓa shine harajin da za a yi wa al'umma aiki, a ba su ruwan sha, a ilmantar da 'ya'yansu, a ba su magani a asibiti, su samu tsaro da kwanciyar hankali. Duk duniya haraji wajibi ne a karɓe shi, amma kada ya zama harajin da gwamnati kawai saboda biyan buƙatar kanta za ta karɓi kuɗi a jikin talakawa, a matse talaka, gwamnati kuma ta azurta. Ni bana goyon bayan wannan, domin ni ɗan talaka ne. Na taso a gidan talakawa na ƙauye, gida can ɗaya can ɗaya. Don haka na san rayuwar mutumin ƙauye, na san rayuwar mutumin birni. Ba na so a takura wa talaka akan haraji, ba na so a takura talaka akan kama karya a siyasa. Saboda haka iyayenmu suka ringa yaƙi da NPC a lokacin NEPU.
Kwamanda, kana ta kare muhibbar Sanata Barau Jibrin akan da cewa in ya zo shi zai kuke so ya tsaya takarar gwamnati.
Da yadda Allah subhanahu wa
Wai menene ku ya dage ko ka zage ne ya sauka sa lalle kuka dage sai lalle Barau?
Ka san ita duniya, ko lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, me yasa iya bawa Abubakar Sadiq? Me yasa isa iya bawa Nana Khadija? Me isa iya bawa Usman bin Affan? Saboda sun yi amfani da dukiyarsu an gina addinin Musulunci. Ma'aiki yana alfahari da su. To don haka abin da isa muke alfahari da Barau, saboda ba a taɓa samun mutumin da ya zama wakili na gari izo duk abin da ya samu ya zo ya kula da talakawansa irin Barau Jibrin ba. A arewa gabaki ɗaya ba a taɓa
Yanzu duk sanatocin da aka dinga yi, har su Kawu Sumaila da ragowar su, har Kwankwaso da ya gama sanata, duk ba a samu ba.
To ai ba wata uwa da ya tsina na mutane a jihar Kano.
Wa daga ciki kenan?
Kwankwaso Domin ba mu Kwankwaso ba mu taɓa gani ma ya tashi ya faɗi buƙatar mutanen Kano ba, saboda ka san mutakabbari ne a siyasa.
Yanzu duk zaman da ya majalisa ba taɓa ganin wani abu da ya taɓa kawo
Zaman kare a karofi yayi, ba abin da ya amfana mutanen jihar Kano, kuma bai da kishin jihar Kano, kuma bai da kishin ilimin yaran jihar Kano. Wataƙila za ka ce ai yana ɗiban yaran talaka ina kaiwa waje. Aikin banza ne, faɗan gwaggo a ƙofa. Yau idan ka zo jihar Kano, duk 'ya'yan da suke talla na Madobi ne, ba uwar da tsina na musu, ba su da ilimin arabiya, ba su da ilimin boko. In ka ga rogo su ne, in ka ga dankali su ne, in ka ga karas su ne, in ka ga yalo su ne, in ka ga gyaɗa su ne, in ka ga kuli-kuli su ne. Ga su nan yara ƙanana, inda ka san awakai haka ake lodo sa irin tsohuwar bas ɗin nan.
Har makaranta fa aka gina ta, wato ta gaba da sakandare ko jami'a a Madobi.
To Ina zuwa, kyauta ake yi?
Yanzu duk ba sa amfana.
Billahi lazi ba kyauta ake ba, kuɗi yake nema da wannan makaranta. Ba wata uwa da ya taɓa tsinana mutanen Madobi. Gwamna yi shekara 4, ko mu sake yin shekara 4, har yanzu hanyarsa tana nan yadda ka san burtalin da shanu suke bi haka suke bi. To kuma ka zo ka ce Rabiu Musa Kwankwaso ya je majalisa, ya je majalisa ya ɗumama kujera, amma Barau.
To tunda kuka dage sai Barau. Shi Barau me ya kawo da har kuke ganin sai shi?
Ai kai a matsayinka na ɗan jarida ka san Barau ya kawo. Duba wannan magana nan ta ɓangaren Northwest. Ka san dai alheri ce. Yau ga ofis ɗinta na gashi na Murtala Muhammad Way, Barau ne ya kawo. Sannan kuma Barau ne Ya kawo Police College a Kabo. Kana da wannan yaƙinin dai ko?
Masu kallon mu suna sauraron ka.
To don haka Barau shi ya kawo Open University Local Government 13. Barau shi ya mai da Audu Bako ta noma ta Ɗanbatta ta zama university. Sannan Barau a kwanan nan isa ke kawo maganar ci gaban North West State bakwai. Ice dole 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 mai girma Ahmad Bola Tinubu sai ya kula da su, saboda ta'addanci da aka yi musu, sun yi asara da yawa, sun rasa yarika, sun rasa rayukan mutanen, sun rasa dabbobinsu, sun rasa shanunsu, sun rasa komai nasu. Aka zo aka yi North West Development. Wannan shi kansa abin alfahari ne a gare mu. Sannan Barau, irin abubuwan da i kawo na ci gaban talakawa a jihar Kano yana da yawan gaske. Barau ya ɗebi dubunnan yaran 'ya'yan talakawa aikin yi a federal government. Sannan Barau ya biya 'ya'yan talakawa su scholarship mai yawan gaske tun daga nan gida har ya zuwa ƙasashen waje. Wannan shi yasa ka ga mutanen Kano suna roƙon Allah afuwajan afuwajan Barau izo i zama gwamnan Kano da yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwamanda, wato abokan hamayyar ku na siyasa, wannan shi ta ce sadarin mu ta ƙarshe saboda yanayi na lokaci. Abokan hamayyar ku na siyasa suna ta magana cewa kafin Barau, ko in ce Sanata Barau Jibrin, ya kai inda ya kai, sai da ya taka kafaɗar Rabi'u Musa Kwankwaso, wato jagoran jam'iyyar NNPP kuma jagoran ƙungiyar Kwankwasiya. Ya ka kalli wannan?
Gaskiya mutum dangin shirinya ne, baya iya zama sai ya raɓi wani. Amma tambayar da za ka yi wa waɗannan mutanen.
To ya taka dai kafaɗar kenan.
Ina zuwa tukuna, ai ban zo nan ba tukuna. Shimfiɗa zan maka. Rabi'u Musa Kwankwaso ba kowa bane shi 1999. Baba Musa Gwadabe, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Da Sanataran Hamisu Musa da mai girma Abubakar Rimi, su suka haɗu lokacin da ba shi da 100,000 a 99, suka ce shi ne gwamna. A lokacin A lokacin suka ce mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso shi za a tsaye takarar gwamna.
Suka haɗu suka ce waye gwamna kenan?
A lokacin da Ganduje shi ne ɗan santsi, ga kuɗi a hannunsa ga kuma jama'a. Amma haka suka taushe Rimi saboda biyayya irin ta Rimi, ce shi kenan ya zama gwamna. Wallahi bai da 100,000 Rabi'u Musa Kwankwaso. Ba ƙauye ne, kuma ba ƙauyen ma ba gidaje. Kuma mutakabbari wannan baya ramin kansa sai dai a yi masa. To kaga nan ai ya ci darajar su. Don haka Rabi'u Musa Kwankwaso, idan an ce ya taimaki Barau, eh, ya taimaki Barau don Barau ya taimake shi, domin ka san wani abu, duk wanda ka ga Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauko shi ya sa shi a mukami, to akwai wata buƙata da yake nema a wajensa. Bukatar gwamnatinsa ta yi albarka, buƙatar mutane su yadda da gwamnatinsa, shi isa ya ɗauko Barau ya ba shi kwamishina. Amma ba don wai ya taimaki Barau ba. Duk wannan ice Rabi'u Musa ya taimaki Barau, ƙarya yake. Barau ne ya taimaki Rabi'u Musa Kwankwaso, domin lokacin ina da buƙatar jama'a, lokacin ina da buƙatar watan farin jini a wajen al'umma, ya ɗauko Barau. Amma za ka ga Barau murucin kan dutse ne, bai fito ba sai da ya shirya. Kada mutane su mance Barau ɗan santsi ne, ina da aƙida ta musamman ta kishin Kano da kishin al'ummar Kano da kuma kawo musu gudunmawa da agaji fiye da Rabi'u Musa Kwankwaso. Don haka su Baba Ɗan Audu, plan ɗin da suke yi akan cewa Abba Gida Gida ya shigo jam'iyyar APC, ba don wani abu ba, dan a cikin samarinsa guda biyu na Kano ta Arewa a ɗauki wani deputy gwamna. A shirmansa fa, a rashin basirarsa, ka san watan tsohon ɗan siyasa ne, amma galibi a tunani da hangen siyasa bai da hankali. Ni sa'ana ne a siyasa, domin lokacin ya fara a NPN, na fara a PRP, don haka sa'ana ne a siyasa. Amma abin da za ka gani cewar bai san kowa ba banda 'ya'yansa da bukatarsa. Wannan kwanan nan surutun da ake yi akan cewa Barau ya ɗauki mukami ya ba mai girma Excellency Takai, Takai mai amana, Takai mutumin kirki, iga cewa wannan amanar da aka bashi ita ce za ta kai ga mutane ƙasa. Baba Dan Audu ya zo irin ga ihun banza, wai dan me za a bashi bai yi shawara da iyayen jama'iyya ba.
Bai yi shawara da shi ba. Muka ce ba za a yi shawara da kai ba, kai da aka ba ɗanka mukami, da wa kai shawara? Aka sake ba ɗanka mukami, da wa kai shawara? Aka ba ƴarka mukami, da wa kai shawara? Aka baka minista, da wa kai shawara? Aka zo aka baka Dr. Hayyo, duk da wa kai shawara? In ba munafikin ɗan siyasa ba, dan Barau ya ce ga wannan i cancanta, mai laifi? Wai daga nan sai ya ɗauki kafin zuƙa igina wannan gidan na waɗannan matasan tubalin toka da su kansu ba su kware a siyasa ba. Duk 'yan siyasa fa shekara 6, shekara 7 ne. Wai ya ɗauko su saboda abin da yasa ɗaya daga cikin su ina da kayan aiki. Ka san shi kuma Allah ya cire masa watan ganin mutuncin mutane ba kuɗi ba. Baba Ɗan Audu, shi sa kullum muke kiransa da cewa mutum ne mara kima, mutum ne mara mutunci, kuma mutum ne da ya fito da kiyayyarsa a wajen mai girma Sanata Barau Jibrin. Don haka kullum muke kiransa ra'asal munafiquna. Wannan ya fi kowa illa a cikin siyasa, amma bukatarsa ba za ta biya ba. Kuma nan gaba ina so in aika masa da saƙo. Na rantse maka da Allah, duk lokacin da ka haɗa gurminka da munafuncinka na siyasa, ka ce wani wai Abba Gida Gida ya shigo jam'iyyar APC.
To kuma kwa so ya shigo jam'iyyar dai?
Ni wallahi ka san wani abu, so nake idan Rabi'u Musa Kwankwaso ɗan halak ne a siyasa, idan kuma gwamnan Kano Abba Gida Gida ɗan halak ne a siyasa, ba mutanen su suna ƙarya suna cewa za su ci zaɓe ba. Muna roƙon su, in dai su 'yan halak ne, su tsaya a jam'iyyar su ta NNPP su ci zaɓen. Saboda abin da yasa su kullun kaska ne su, daga mai gidansu Rabi'u Musa Kwankwaso har ya zuwa wannan gwamnan nasa, shi ma ya koya masa kaska rabi mai jini. Kuna jin tsoron kaye kuma sai an kada ku. Ku tsaya a jam'iyyar ku ta NNPP idan da halarci. Rabi'u Musa Kwankwaso, ka cika cikakken ɗan siyasa, ka cika jarumin ɗan siyasa. Kar ka ringa hangen wani gida, kar ka ringa hangen gidan da muka gina. Wannan lokacin mun taimake ka a APC, domin lokacin jama'iyyar PDP ta kori shugabanninka, ta dasa kantoma, baka da gurbin da za ka yi zaɓe na local government. Buhari ya zo da Bola Tinubu suka taimake ka shigo jama'iyyar so bakwai. Wallahi ina kiran Buhari cewa su zo su ce ya shigo jama'iyyar APC. Ya shigo jama'iyyar APC, ya yi zaɓe, har ya ce ya yi mafarki kazarsa ta kyankyashi 'ya'ya 44, kuma izo i wannan. Rabi'u Musa Kwankwaso shi janyo wa mutane annobar kama karya zaɓen local government. In dai su suke da gwamnati, to ba wanda zai ci zaɓe, ko mutum ɗaya ko kansila guda ɗaya. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fitowa da mutane wannan bala'i. Duk wani bala'i a siyasa da sharra a siyasa, Rabi'u Musa Kwankwaso.
Kana nufin a jihar Kano ko a Najeriya baki ɗaya?
A Najeriya gaba ɗaya shi ya koya musu.
To komanda, saboda yanayi na lokaci, da ganin ya kamata mu ji sakonka na ƙarshe daga al'umma cikin ɗan rabin minti.
Sakona na ƙarshe, kada al'umma su karaya, mu kuma ba za mu karaya ba, domin mu jarumai ne a siyasa, jikokin Nehu ne mu, ba wanda isa mu ji tsoronsa a siyasa. Idan lokacin ya yi, kowaye ya fito, mu ma mu fito, mu faɗa wa talakawa saƙo, sannan talakawa su yanke hukunci akan duk wanda ya kamata ya zama gwamna a gare su. Ba ma jin tsoron kowa, kuma a siyasa mu 'ya'yanta ne halattattu, ba wai 'ya'yan shige ba. Muna jihar Kano fatan alheri, Allah ya ba mu zaman lafiya. Sannan muna wa Najeriya fatan alkhairi, kuma 'yan uwanmu 'yan siyasa sai hattara, akwai lumbu-lumbu ta ƙaiƙayi, sai ka zo ka sa ƙafa ka baka san kataka ba. To irin su Rabiu Musa, irin su Ganduje, su ne annoba a siyasar jihar Kano. Wallahi waɗannan mutanen yau aka ce babu su a siyasa, na rantse maka da Allah mutuncin jihar Kano zai komo, yara za su
To saboda yanayi na lokaci, wataƙila in aka zo wani satin aka gaya bana su menene hujjar da ake ganin cewa su ne wato annobar a siyasa.
Za kuma mu faɗa.
Jama'a, haka muka ta kasance a wannan shiri namu na jama'a, haka ta kasance a wannan shiri namu na jama'a mintuna ne ko? Jama'a, haka ta kasance a wannan shiri namu na mintuna, sai wani sati kuma Allah ya kai mu.